Jama'a, assalamu alaikum. Za kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran za ku ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa Najeriya ta ce akwai yiwuwar farashin man fetur ya koma zuwa naira 750 akan kowace lita. Wasu mutane sun gudanar da zanga-zanga a jihar Benue bayan da aka hallaka wasu mutane a tsakanin ranar Alhamis da Juma'a. Helkwatar tsaro a Najeriya ta samu nasarar kuɓutar da mutane da aka yi garkuwa da su tare da hallaka wasu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai sama da mutane miliyan 20 da ke fama da matsananciyar yunwa a ƙasar Sudan. Kanin labarin kenan, yanzu kuma domin karanta cikakkun su, sunana Yahaya Balafage. A yau muna Juma'a 25 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 11 ga watan Agusta shekara ta 2023. Ga labarai. Ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa IPMAN ta bayyana cewa za a iya samun ƙarin kuɗin man fetur a ƙasa Najeriya har zuwa naira 750. Ƙungiyar ta bayyana haka ne tare da cewa hakan ya samu asali ne tashin dala da aka samu a ƙasar Najeriya. Ta ce yanzu haka dala ta kai sama da naira 900 a ƙasar, don haka dole ne man fetur ya ƙara kuɗi a ƙasar. Haka kuma Najeriya a wannan halin ba ta fara tace man fetur ɗin da ta yi alkawarin za ta fara tacewa ba. Ƙungiyar ta ce hakan zai faru ne sanadin amfani da dalar Amurka wajen siyo tataccen man fetur. Farashin man fetur ya yi tashin goron zabi tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana rashin ci gaba da biyan tallafin man fetur ɗin da cikin jawabinsa jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network ta ja hankalin gwamnatin tarayya akan ɗaliban da za ta tura ƙasashen waje don yin ƙarin karatun digiri na biyu. Ƙungiyar ta ce maimakon tura ɗaliban, ya fi dacewa gwamnatin ta mayar da hankali wajen biyawa ɗaliban da ke son yin karatun digiri na farko a jihar. A wata sanarwa da ke daga ƙungiyar ta aiki wa Matashiya TV mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar, Kwamarar AA Ayagi, ya ce kuɗin da za a kashe wa ɗalibai guda a ƙasar ya kai a biya wa ɗalibai sama da 30 da za su yi karatu a jami'o'in Najeriya. Sannan ya fi dacewa a mayar da hankali akan waɗanda ba su yi karatun digiri na farko ba a maimakon waɗanda suka yi na farko suke son su na biyu. Hakan kuma rashin mayar da hankali ne wajen tallafa ɗaliban da za su yi karatu a jihar na iya kaiwa ga yawan masu aikata laifuka, duba ga ƙarin kuɗin makaranta da aka samu a ƙasar. Ƙungiyar ta shawarci gwamnatin Kano da ta yi duba wajen tura ɗaliban da za ta yi tare da mayar da hankali zuwa ga abin da zai amfani ɗalibai da dama. Al'ummar ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue sun tashi da zanga-zanga a babbar hanyar Makurdi zuwa Lafiya sakamakon kisan gillar da aka yi wa wasu mutane. Maza da mata, matasa ne suka dunguzu tare da akan babbar hanyar bayan da aka hallaka mutane biyar a ƙauyuka biyu na jihar. An hallaka mutane uku a ƙauyen Mban a ranar Alhamis, yayin da aka kashe wasu mutane biyu a ƙauyukan Yan a safiyar yau Juma'a. Mutanen sun koka akan yadda aka hallaka mutane sama da 30 a ƙauyukan da ya zame musu tudun mun tsira, amma ake bi ana kashe su. Masu zanga-zangar sun ce sun fita tun ƙarfe 5 na asubahin yau Juma'a tare da bin babbar hanyar Makurdi zuwa Lafiya domin nuna rashin jin daɗin su a dangane da yadda ake samun kisan gilla. Mutanen sun nuna rashin gamsuwa da yadda tsarin tsaro a jihar ke gudana, har suka buƙaci gwamnan jihar su ya yi musu biyan bayani akan halin da suke ciki da kuma matakin da zai ɗauka. Har ka wannan lokaci da muke haɗa wannan rahoto, babu mahukunta da suka tattauna a game da lamarin. Masu kallo, kamar yadda kuke kallo labarai kuke ɗauko kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu adireshin mu na yanar gizo akan mujallar Matashiya Facebook, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Twitter ta 'yan Matashiya. Kafin je karɓi wannan saƙon, bari mu je mu karɓi wannan saƙon. To, barkamu da dawa. Wasu gamayyar mabiya mazhabar Shi'a a Najeriya reshen jihar Kano sun fito a yau Juma'a don gudanar da zanga-zanga a faɗin jihar.
'Yan mazhabar Shi'a sun yi zanga-zanga ne a manyan titunan da ke faɗin jihar ta Kano. Suna ɗauke da kwalaye da tutoci, ciki har da tutar ƙasa Najeriya. Suna tafiya a ƙasa, wasu a kan abin hawa, suna bayyana cewa ba sa goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaƙi 'yan uwansu 'yan Nijar, don kuwa 'yan uwansu ne. Bayan da suke gudanar da zanga-zangar, mujallar Matashiya ta ziyarce su, inda suka bayyana cewa umarni ne daga sama shi yasa suke mazaharar. Babban daraktan mazhabar na Shi'a a jihar Kano, Malam Yakubu, ya yi mana ƙarin haske a kai.
Mu a matsayinmu na almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, harkar musulunci a Najeriya ɓangaren Kano, mun fito ne domin wato ainihin mu ƙara jaddada abin da jagoranmu ya nuna ma duniya cewa yaƙi tsakanin ECOWAS ko Najeriya da Nijar zalunci ne, bai halasta ba, bai dace ba, kuma ba ma goyon baya, kuma ba za mu goyi bayan wannan ba, domin dalilai masu yawa wanda watakila saboda lokaci ba zai bari ba. Amma idan abin mu faɗi yan kaɗan ne, cewa su Najeriya ba wani amfana da za ta yi da yaƙi da Nijar, ko ba komai Nijar 'yan uwanmu ne.
Zanga-zangar dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasashen ECOWAS suka yi bayar da umarni ta hannun shugaban ta Bola Ahmed Tinubu cewa sojoji su shirya don yakar jamhuriyar Nijar. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta samu nasarar halaka 'yan bindiga 38 tare da kuɓutar da mutane 99 a faɗin Najeriya. Daraktan yaɗa labarai na helikwatar, Manjo Janar Edward Buba, ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis. Ya ce an kama 'yan ta'adda 30 tare da 'yan bindiga 175, sannan sun samu nasarar kama masu garkuwa da mutane 20 da kuma wasu mutane 17 da ake fasa bututun mai da su. Haka zalika, jami'an sun lalata haramtacciyar matatar man fetur 39. Ayyukan hukumar da suka yi a makon sun kwato makamai 38 da kuma harsashi 186. Rundunar tsaron ta jinjina wa jami'an ta bisa ƙoƙarin da suka yi na tabbatar da nasarar da aka samu a makon. Masu juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun yi barazanar hallaka hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum muddin sojojin ƙasashe suka shiga batun. Furucin ya biyo bayan matakin da Majalisar Koli ta ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a jiya Alhamis na tashin dakarun soji don fara shirin kwato mulki daga hannun sojin Nijar. Sojin a Nijar sun ce za su hallaka hambararren shugaban ƙasar muddin wasu ƙasashen suka shiga tsakani. Sai dai ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci tallafin Tarayyar Turai da sauran ƙasashe don ganin an kwato mulki daga hannun sojin. Sojojin jamhuriyar Nijar na ci gaba da naɗa makamai daban-daban a ƙasar tare da naɗa wasu ministoci da za su ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasar. Ƙungiyar ECOWAS na ci gaba da tattaunawa don ganin ta yi ruwa da tsaki tare da mayar da mulki zuwa farar hula a jamhuriyar ta Nijar. Sai dai sojojin na Nijar tare da ƙasashen da suka mara musu baya kamar Mali da Burkina Faso sun gargaɗi ƙasashe da suke ƙoƙarin shiga tsakani don kaucewa mulki da kuma wata barazana da za ta zo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai mutane akalla sama da miliyan 20 da ke fama da matsananciyar cuta ko matsananciyar yunwa a ƙasar Sudan. Ƙididdigar da majalisar ta fitar a yau Juma'a ta ce hakan ya faru ne sakamakon rikicin da ke faruwa a ƙasar. Tun bayan da ɓarkewar rikicin a watan Afrilu, rikicin na ci gaba da yaɗuwa a ƙasar, wanda hakan ya haddasa ƙaruwar yunwa a ƙasar. Wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke lura da harkokin abinci a ƙasar Sudan sun ce hakan ya jawo matsananciyar yunwa a ƙasar. Rikicin ya fara ne a ƙasar Sudan bayan da kawunan manyan sojin ƙasar ya rabu biyu bayan da suka karɓi mulki daga hannun farar hula a shekara ta 2021. Sakamakon rikicin da ke faruwa a ƙasar, wata ƙididdiga ne ta nuna cewar za a fuskanci ƙarancin abinci sanadin rashin wadataccen noma da ba a yi ba a ƙasar sakamakon rikicin. Masu kallo, duka duka nan na kawo ƙarshen labaran namu na wannan rana ta Juma'a. Sai kuma Allah ya kai mu gobe da asuba da misalin ƙarfe 6 zan dawo domin karanto takaitattun labarai. A madadin wanda ya tace labaran kuma ya yi tiri-tiri don sadar da ku, Abubakar Marsala Ibrahim ya haya Balafage da na karanto nake cewa assalamu alaikum.